An tsaida ranar auren Gfresh da Sadiya Haruna, pre-wedding picture ya fito. An binciko aure-auren da Gfresh ya kafin Sadiya. A yau aka wayi gari da zafafan hotunan kafin aure na mawaƙi Gfresh da Sadiya Haruna mai kayan mata, wanda ya fara karaɗe shafukan sada zumunta, wanda kuma abokan arziki suka fara yaɗawa suna musu fatan alkhairi.
Mu taimaki junan yan uwanmu na annabi kenan. Ɗana ya zamanto ɗanka ne naka nawa kwasan nan. Mi dai wa juna uzuri da addinin nan dai mun sani kayan Allah ne. Amma daga himmar shugaba wannan bu.
Balla to daure kin ga diyar girma yau sai madalla, kin dace da ango dan girma to Allah alhamdulillah. Kai ku tafawa amaryar nan mai kyau da ado dawe sun ce.
Da wani mu ya fito haka za ku so shi ko ba a komai gare mu. Allah sarkin sarauta shi ke da iko ya
Kanka na gane sa akwai daɗi, ka zama zakin so a mazaje.
Soyayya ce ta haɗa mu,
Su makiya ba za su raba ba.
Ke ce matsayar zance na.
Idan ba ku manta ba, a shekarar jiya mun kawo muku batun neman auren da Gfresh ya ga uwar ɗakin Sadiya Haruna, har ta tabbatar da ta bashi, za ku ta miƙa saƙonsa ga mahaifiyar Sadiya. To yanzu dai magana ta ƙara ƙarfafa domin har hotunan da ranar biki sun bayyana, kuma wannan karan Sadiya ce da kanta ta wallafa, balle a ce shi yake kiɗan shi yake rawarsa kamar yadda ta mai a baya. Wannan soyayya ta Gfresh da Sadiya na ɗaya daga tarin tarayyar da ta zama abin kallo a shafukan sada zumunta, duba da faɗi tashin da ake da maganganun mutane da sauran masu bayyana ra'ayoyi. A yayin da suke ganin Sadiya na amfani da Gfresh ne don tallata hajojinta da kuma ci gaba da kasancewa wacce ake magana ta a shafukan sada zumunta, kamar yadda ta da waɗanda suka gabata su Fofotu, Cizo Germany da sauransu. Shi ma Gfresh ɗin wasu na ganin auren jari yake so ya yi, domin tun a wancan lokacin an ji zancen bashi jari a life. Ƙarshe dai bamu san yadda batun ya kaya ba.
Sadiya Haruna ta siya mana waya a daidai wace kwanar, me ya faru?
Za ku daina tallan wannan matar dan duk bidiyo ni na taimake ta na mata tallika da ta ci riba. Ka gane? So ku batta kawai. Ni dan
In abun da ya faru ya riga da ya faru, ko no need a ringa mai da magana baya, shine kawai.
Yawwa, dama ke nake
Ka san soyayya ba za su iya su dawo, ka gane? To ka bar maganan kawai.
Dama ke nake jira, akwai tambayar da nake so in miki da Allah.
Sai dai shi ma gabatowa auren nan batu ya fito da ke nuna shi ma yana da wani tabo kamar dai Sadiyan na alaƙa don biyan buƙata, kamar da tashar mujallar Hausa ta rawaito. Gfresh ya yi aure biyu, wannan ne na uku. Tashar ta bayyana Gfresh ya auri wata Ummu Kulthum 'yar asalin jihar Katsina, kuma suka sami karuwar yaro guda ɗaya mai suna Khalid, wanda bayan mutuwa auren nasu kuma ta yi wani auren yanzu take zaune lafiya da mijinta. Sai dai aurensa na biyu ne da wata 'yan Najeriya mazauniyar ƙasar Saudiya mai suna Shamsiya, lamarin da ya zama wani abin mamaki, domin kuwa matar tasa ta bayyana an yi auren ne ba tare da ko haɗuwa sun yi ba, a waya kawai aka yi komai aka watsi. Rahoton ya bayyana Gfresh ya haɗu da wannan baiwa Allah sun kulla soyayya a yanar gizo, inda ta yi ta turo masa kuɗi yana kashewa har ta kai ga sun yi aure, inda manyansa suka haɗu da nata aka ɗaura auren a nan Najeriya, da zuma tana dawowa sai su tare, inda ta ci gaba da kashe masa kuɗi da biya masa basussuka. Wanda a ƙarshe bayan ya nemi ta buɗe masa shagon siyar da kayan sawa, ta nuna bata da kuɗi, ya ci zarafinta suka yi faram-faram. Ƙarshe ma ya sauwaƙe mata ba tare da ko haɗuwa sun yi ba. Ga dai sautin muryar matar.
Inda ta bayyana kaɗan daga cikin abin da ya faru a tsakaninsu.
Na Abuja 80,000 ne. To har shi ma haka ya ce. Har wannan na Abujan ma haka ya ce. Wai in dai har ma na biya mishi bashi, Allah ya saka mishi, ni maƙaryaciya ce. Kuma wallahi da ina da lambar wannan mutumin, sunan shi Bilal. Ko Bilal? Eh, haka sunan shi Bilal.
Wallahi da ina da WhatsApp ɗin shi. Kawai da aka tura mishi kuɗinsa sai na yi blocking ɗin WhatsApp ɗin. Har na baristan nashi duka ina da akwai, saboda maganar gaba ɗaya sai ta dawo kaina. Amma haka ya ce ƙarya nake, ƙarya nake, shi bai taɓa cin kuɗina ba. Idan kuma har ya ci kuɗina, Allah ya ƙona shi. Ni mai fuska biyu ce, ni munafuka ce. Ni kuma tun da ya faɗi haka sai na ce wa Baba Hamza, na ce baba, na ce tun da ya riga ya ce idan har ya ci kuɗina Allah ya ƙona shi, na ce ku bar shi Ubangijin ya ƙona shi. Ga tela nan fa, sai da muka haɗa tela ta kusa ta 500,000 iya wacce take gurina a lokacin. Gashi nan sunan shi ne ɓaro-ɓaro, amma haka ya ce bai ci ba, Allah ya ƙona shi.
Daga ƙarshe Shamsiya ta faɗi makasudin abin da ya kawo rabuwarsu da G-Fresh har aurensu ya mutu. Ga abin da take cewa, wato dalilin rabuwarsu.
Dalilin da ya sa muka rabu da shi saboda ya ce na bashi kuɗi. Zai buɗe shago, zai ringa sai da kayan maza. Saboda na ce ba zan bayar ba. Shi ne ya ji haushi yake zagi na.
Sai dai wasu na ganin wannan fancale ne kawai, duk wannan ba shine abin dubawa ba. Duba da Sadiyan ita ma ta taɓa aure ba abin da bata sani ba. Kuma idan ta abu ɗaya yake, balle a cewa yo zai yi mata. Yayin da wasu ke ganin wannan auren bashi da maraba da abin da Hausawa ke cewa a lallaba auren zamani. Wasu kuma murna suke suna fatan alkhairi kamar su zuba ruwa a ƙasar su sha dan murna. Kowa dai yana bayyana ra'ayinsa da fatan Allah ya sa a yi asa'a.
Ga mu mun zo gasa yatsu. Mun zo gasa yatsu, har yanzu jiran girki muke, mai faru?
Babu plate.
Babu plate wai. Na ce a zubo ko a roba ne mana, mai faru?
Dukkanin mutanen da suka zo gurin nan da na Saudiya da na Najeriya, mai musu fatan alheri.
Balla to daure kin ga diyar girma yau sai madalla. Kin dace da ango dan girma to Allah alhamdulillah. Kai ku tafawa amaryar nan mai kyau da ado dawe
Sanda wannan mu ya fito haka za ku so shi ko ba a komai gare mu. Allah sarkin sarauta shi ke da iko ya
Kanka na gane sa akwai daɗi, ka zama zakin so a mazaje.
Soyayya ce ta haɗa mu,
Su makiya ba za su raba ba.
Ke ce matsayar zance na.
Addinin nan dai mun sani kayan Allah ne, amma daga himmar shugaba wannan.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil.
Ina masu fama da matsalar sikila, watan borin jini, Kashiful Alil sun yi bincike tare da samar da magunguna ga masu wannan larura ta sikila. Za su yi amfani da shi kuma a dace, kamar yadda wasu da dama suka yi, suka ji daɗin magungunan wannan cibiya. Su ma ma'aurata da suka yi aure tsawon lokaci ba tare da samun rabo ba, bayan ziyartar wannan cibiya, kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Binciken cibiyar ta gano manyan matsaloli har guda 20 da ke faruwa da lafiyar mutanen da ke da ɗabi'ar biya wa kansu buƙata ta ɓangaren sha'awa, wato istimina'i. Domin wannan ɗabi'a ta biya wa kai buƙata kan haifar da rashin haihuwa ga masu aikata ta, daga kan maza har zuwa mata.
Cibiya ce da ta ƙware wajen samar muku da magungunan ba da tazarar haihuwa waɗanda aka gano su bisa ga bincike na Islama. Ku jarraba magungunansu domin samun waraka daga dukkanin matsalolinku.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman Bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home, cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas, cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale Biu Road, cikin Ummi Plaza.
A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura, daidai Riyadul Qur'an, cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12, kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna Ƙofar Taramniya, layin kan wuri, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, Benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor, bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marche de Maradi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.